Wankan janaban manzo Allah sallama yana zuba ruwa ko ina a jikinsa, daga saman kansa har zuwa ƙasa. Kuma haka nan yayi umarnin mai wankan haila ta zuba ruwa a jikinta gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa. Saboda haka duk wanda ya bar wani ɓangare na jikinsa bai wanke shi ba, to bai wankan janaba ba. Haka nan in haila ne. Mata wani lokacin ba sa wanke kansu in za su yi wanka na jin sanyi ko na tsafta, saboda kada kitson su ya tsufa. To su sani cewa idan wankan janaba ne, dole sai sun wanke kansu, kuma ko ina ruwa ya shiga ga cikin gashin. Haka nan idan wankan janaba ne, dole sai an yi. In wankan biki ne na jinin haifuwa, dole sai sun wanke kansu. Saboda haka ko ina a jikinka sai ya taɓa, wato sai ruwa ya taɓa shi, sannan wankan janaban ka yake kyau, ko wankan hailanki ko bikin ki yake yin kyau. Sannan farilla na uku shine tsetse shigar da shine tsetsefe yatsu kafa da yatsun hannu da gashi, wato shigar da ruwa tsakanin yatsu, sawa'un na hannu ne ko na kafa, don na kafa wani lokacin suna haɗewa. To haka kawai an watsa ruwa, in dai ruwa bai shiga tsakanin yatsun ba, to wankan janaba bai yi ba, dole sai ruwa ya shiga. Haka nan cikin gashi, gashin mutum, sawa'un mai kitso ne kamar mace ko wanda ya bar gashi a kansa da yawa, to fa ya sani sai ruwa ya shiga cikin gashin gaba ɗaya, ko ina ruwa shiga cikin gashin, sannan wankan janaban sai tabbata. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan wankan janaba, bayan ya murza gashin sa, yana sa ruwa a kansa sau uku har ya tabbatar da ruwa shiga cikin gashinsa, saboda can cikin ma akwai janaban, kamar yadda ya zo a hadisi, ta kulli sha'ratin janaba, ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Duk da cewa isnadin hadisin bai inganta ba, amma kuma wankan manzo Allah sallallahu ya nuna cewa har tsakanin gashi, gashin kai, gashin gemu, ko ina sai ruwa ya shiga. Shine mai manzuma Ibn Rushd ke cewa wal qasdu fi ightisali al i'aba istata kulli sha'ratin janaba. Abinda ake nufi da wanka, a game jiki gaba ɗaya, don ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Saboda haka mutumin da bar gashi da yawa a kansa, ya tabbatar ruwa shiga cikin, wato cikin gashinsa. Idan mutum bai wannan ba, to lallai bai samu wato ainihin wankan janaba ba. To idan an yi haka, shine an cika farillai na wankan janaba. Kuma ana wankan janaba da ruwa mai tsarki, kamar yadda muka yi bayani a darasinmu na farko. Wannan darasi ne na uku. Sannan akwai sunnoni na wankan janaba ɗin. Sunna ta farko shine bismillah, kamar yadda a alwala akwai bismillah. Duk wani abu mai muhimmanci ana son ka fara da bismillah. Sannan akwai wanke tafin hannu, wato shine wanke hannaye guda biyu tun farko kafin a fara wankan janaban, kamar yadda alwala ake wanke hannaye guda biyu sau uku kafin a fara alwala, wato a farkon alwalan kan a shigar da hannu ma cikin ƙwaryan alwalan in buɗaɗɗiya ce. To haka nan abin da ya shafi janaba, shi ma za ka wanke hannunka sau uku kafin ka fara wato wankan janaba. Haka ake so, sawa'un za ka yi wankan nan da famfo ne ko da shawa ko da bokiti. Inda bokiti ne ka kafin ka sa hannunka a ciki sai ka wanke wato ainihin hannunka sau uku. Sannan kuma za ka wanke wato wuri mai ƙazanta a jikinka, kamar inda mani ya taɓa a jikinka ko al'auranka, za ka wanke shi, shi ma ka fara da shi. Sannan kuma sai ka yi alwala irin yadda ake alwalan sallah, ka yi alwala kamar yadda ake alwalan wato ainihin sallah, ka wanke ɗaiɗaya ko bibbiyu ko uku uku. Wannan alwalan ba wai ita ne alwalan da za ka yi sallah da ita ba, amma dai mustahabbi ne ka yi ta kafin ka yi wankan janaba. Kuma idan ka gama wankan janabanka, baka taɓa al'auranka ba bayan ka yi alwala, bayan ka yi tsarki, ka yi alwala, ka zo ka zuba ruwa a jikinka ko ina, baka taɓa abin nan, baka taɓa azzakarinka ba, ko mace ne bata shigar da hannunta cikin farjinta ba, za ta iya wanka, za ta iya yin sallah da wannan wankan ba sai ta sake alwala ba. Kuma ba sharaɗi ba ne sai an yi fara wankan janaba da alwala ake sallah da wannan wankan janaba, domin alwalan ɗin mustahabi ne, ba dole ba ne. Saboda haka idan an yi wankan janaba ya ɗauki alwala, sai dai idan a yayin da mutum yake wankan ko bayan ya gama wankan ya taɓa al'auransa. Saboda Ubangiji Ta'ala da ya koro bayani dangane da abin da ya shafi alwala, ya ce allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Yace ya ko wanda kuka yi imani, idan za ku tashi ku yi sallah ba ku da alwala, to ku wanke fiskokinku da hannayenku, ku shafi kai, ku wanke kafafuwa, ma'ana ku yi alwala. Sai kuma aka ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kuma janaba ce a jikinku, to ku je ku yi wankan janaba sai ku yi sallah. Wannan ana kenan akwai janaba ba sai ka yi alwala ba, sai dai in ka karya alwalan naka lokacin da kake wankan ko kuma bayan ka gama wankan. To wannan shine shi yasa cuccuɗawa a wankan janaba ko wankan haila ba wajibi ba ne.
Ballantana a ce to in kai tsarki lokacin da kake wanka ai dole ka taɓa al'auranka, tunda sai ka cuccuɗa ka abin nan ko ina jikinka ka sa hannu. A'a, ba dole ba ne. In ka sa ko ina ka sassa hannunka ka mummurza ka cuccuɗa, wannan yana da kyau, amma ba wajibi ba ne. In ka ga dama ka ɗebi ruwan ka zuba a jikinka gaba ɗaya ba tare da ka taɓa wani ɓangare na jikinka ba, in dai ko ina ya samu ruwa, wankan janaba ya tabbata, abin nan wankan janaban ka yayi. Shi yasa mutum zai iya wankan janaban kuma bai taɓa al'auransa ba lokacin da yake wankan janaban. Don wasu wannan yana musu iskali, sai ce to ya za a yi kai wankan janaba baka taɓa al'auranka ba? Akwai yadda za a yi. Shine lokacin da ka zo tsarki, wannan ba ka fara wankan janaban ka ba ne, baka shiga wankan ba tukunna, ka fara da tsarki ne kafin wankan janaban. Amma idan ka zo wankan kuma ka zo ka zuba ruwa a jikinka, ai wannan ruwan da ka zuban zai taɓa al'auranka ko ina. To taɓa wannan da ya shine wankan, ba sai ka ainihin wato taɓa ka murza ka cuccuɗa ba, ballantana a ce ka taɓa al'auranka. To in ka gama wankan a haka baka taɓa al'auranka ba, zaka iya alwala da wannan, wato zaka iya sallah da wannan wankan ko da baka yi alwala ba. Sannan sunna ta huɗu shine kurkuren baki da shaƙawa. Idan mutum zai yi wankan janaba, yana da kyau ya kurkure bakinsa kuma ya shaƙa ruwa ya face kamar yadda in yayi alwala yake yi, kamar yadda zai yi a wajen alwala. Wasu malamai ma sun ce wajibi ne, amma dai mutum ya yi ɗin domin fita daga wato ainihin saɓani. To sai siffan yadda ake wato wanka ɗin, in ka fahimci wajibi.